Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ba dai in shiga fim na kashe aure na ba, ina alfahari ina tuna ina da ɗa. Hira da Junaidiya gidan Badamasi. A hira da aka yi da jaruma Maryam Sha'ibu, wadda aka fi sani da Mira, wasu kuma suka fi sanin da Junaidiya gidan Badamasi, a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na BBC Hausa. Ta bayyana yadda ta tashi da sha'awar fim tun tana karama har ta girma, sai Allah ya sa ta yi aure ba tare da ta shiga fim ɗin ba. Bayan ta haifi ɗa ɗaya, sai Allah ya wa auren nata mutuwa. To bayan mutuwa auren nata ne sai ta kunduma harkar fim ɗin. Da aka tambaye ta ko dan saboda ta shiga harkar fim ta kashe auren nata, ta musanta hakan, inda ta ce kawai Allah ya kawo mutuwa auren ne, amma ba ta yi aure don ta fito ba. Bayan ta fito kuma dama tana da burin yin fim, hakan ya sa sai ta shiga. A cikin hirar ta bayyana tunawa ta rasa iyayenta shine abin da ya fi komai bakanta mata rai, don ta rasa dukkan iyayenta. In kuma ta tuna tana da ɗa, hakan yana faranta mata rai, ko ba ta da iyaye ba ta zama ba ta da kowa ba. Haka zalika, da aka tambaye ta game da zagin da ake yi wa 'yan fim kan rashin tarbiyya, ta bayyana ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Mafi yawancin masu wannan halin ma ba wasu cikakkun 'yan fim ba ne. Kana ta bayyana 'yan TikTok ma ai duka 'yan fim ne. Duk wanda zai yi bidiyo ya yi rawa ya yi mamin ya watsa a duniya kawai ɗan fim ne. Mira ta amsa tambayoyi da dama da suka shafi sana'arta da rayuwarta, abincin da ta fi so, yadda aka ta tsinci kanta a fim, fim ɗin da ta fi so, adadin samarinta da sauransu. Hirar da ta ƙayatar masha Allah.
To ni dai gaskiya ba wai na kashe aure na ne don in shiga fim ba. Na yi aure ba wai da niyyar in fito ba, su kasan na yi aure ne dai kuma haka Allah ya kaddara cewa zan fito in. Kuma fitowa na shine ya bani dama har na shiga fim. Don gaskiya da bana tunanin tun da na yi aure na cire da fim a raina. Sunana Maryam Shu'aibu Usman, wacce aka fi sani da Mira, amma kuma a yanzu an fi sani na da Junaidiya a gidan Badamasi. An haife ni a Jos, sannan kuma na girma a Jos, sannan kuma na taɓa aure, ina da ɗa. Harkan Kannywood dai gaskiya ina son fim tun ina yarinya, da ke cewa ni sai dai a sani a TV. To Allah dai yayi dai dole dole dai nan ne dai hanyar cin abinci na. Haka na tsinci kaina a harkan Kannywood.
Wanne ne fim ɗinki na farko?
Wani fim ne na ƙauren mata na Ahmad Shanawa.
A fina-finanki wanne kika fi so?
Shine sai da guda biyu. Da Gidan Badamasi, sannan kuma da wanda yanzu muke yi, amma shi ba a ma fara sake shi ba, wato Asin da Asin da na Adamu. Su ina son fina-finan ƙwaya biyun nan gaskiya sosai.
Tsuguna ku gaishe ta.
Ina wuni? Lafiya ƙalau. In dai ina gidan nan zan dawo da kai yadda kake da zaka dawo fresh.
Ya aka kika fito a mata Alhaji a fim ɗin Gidan Badamasi?
Eh to ka san fim da yadda ya zo maka haka za ka karɓa duk role ɗin da aka saka. Baka da choice ɗin da aka ce a kai ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Abin da aka ce maka shi za a yi. So ina zaune ne akwai wani baba Shehu, Shehu Jaha. To shine ya kira ni ya ce Baba Falalu yana buƙatar yarinya, sai ya ce mai oke to akwai wata wata ya sani Mira. To sai ya kira ni muka yi magana da Baba Falalu, ya ce min eh zan iya. Ya kira ni location muka je muka yi aiki. Alhamdulillah ko ba komai yanzu Allah ya cika min burina. So dama burina dama in yi fim ɗin ne, kuma na yi alhamdulillah, wasu sun san ni wasu ba su san ni ba. Kuma alhamdulillahi ko ba komai yanzu dai ko zan bar fim a yanzu dai na san na achieving abin da na achieving, don dama fim ɗin nake son yi kuma yanzu na yi.
Kina shirin barin fim ne?
Eto ya zama dole wannan aika sa a ranka, saboda dole ko babu mutuwa akwai aure. Dole za ki aure, in ba mutuwa akwai tsufa, aure, dole wannan ɗaya sai ya kasance a ciki.
Ko saboda ki fim kika kashe aurenki?
To ni dai gaskiya ba wai na kashe aure na ne don in shiga fim ba. Na yi aure ba wai da niyyar in fito ba, su kasan na yi aure ne dai kuma haka Allah ya kaddara cewa zan fito in. Kuma fitowa na shine ya bani dama har na shiga fim. Don gaskiya da bana tunanin tun da na yi aure na cire da fim a raina. So fitowar nan ne da na yi shine ya sa ni ma har na shigo fim gaskiya. Ina da niyyar ƙara aure kwanan nan Allah ya so ya yarda.
Wani abin farin ciki ne ba za ki manta da shi ba?
Da na tsinci kaina a matsayin cewa akwai wasu idan suka gani har suna iya gane ni, sannan kuma na tsinci kaina a cikin farin ciki da wanda dai ba da adadi gaskiya.
Wani abun baƙin ciki ne ba za ki manta da shi ba?
Rasa iyayena da ni. Shine abin da ba kuma abin baƙin ciki ba ne, kawai dai abin da duk sanda na tuna shi ko me nake yi ne dole ne in kama kaina an natsu in zauna, kuma ba na jin gaskiya dai ban san dai ya dai zan ce ba gaskiya, saboda rashin iyaye yana ɗaya daga cikin abin da mutum ba zai taɓa mantawa da shi ba, kuma a duk sanda ya tuna sai ya ji wani iri gaskiya. Dukkan su na rasa su.
Me yake sa ki farin ciki?
Abin da yake faranta min rai shine idan na tuna cewa ina da ɗa, ko ba komai ko na rasa iyayena a hali yanzu ina da ɗa, kuma in na gan shi ina jin farin ciki sosai sosai gaskiya.
Me yake bakanta miki rai?
Ko abin da yake bakanta min rai in irin na ji ana cewa irin na kashe aure na don in yi fim, ko kuma a irin ana zagi na ina fim ni kaza yar iska ko wani abu. Kasan su mutane ba sa ganewa cewa menene halin ɗan fim. Kawai su suna amfani da abin da ake faɗa ne suke aibata mutane da shi. Su ba sa tsayawa su duba a'a haka ne halin mutum ko ba haka ba. Kawai kuɗin goro gaba ɗaya suke mana suke zagin mu. Shine abin da gaskiya yake bakanta min rai, amma kuma bai cika damuna ba saboda na san cewa ba hakan nake ba, so baya damuna.
Ya kike ji idan ana cewa matan 'yan fim ba su da kamun kai?
Gaskiya bana jin daɗi, sakamakon cewa da dai in baka fim gaskiya za ka yi tunanin hakan, amma kuma in dai ka shiga cikin 'yan fim ɗin za ka gane cewa wasu ne masu halin nan, wasu kuma ba su da shi. Kuma wa'inda suke da wannan halin ba fa 'yan fim ba ne, saboda babu wanda ma ya san su a 'yan fim ɗin. Kawai dai su kana ɗan taɓa su sai ka ji suna 'yan fim ne, alhalin kuma kila sun yi irin waƙa ko kuma irin sun fito irin a irin kuru irin a irin ba kuru ba zan ce irin 'yan background, to kawai sai su kira kansu 'yan fim, to su suke ɓata 'yan fim suna gaskiya. Amma maganar wai kakka auri 'yar fim ko waye, yanzu mutane ma yanzu 'ya'ya yanzu da yawa ma suna gidan iyayensu ma yanzu sun dawo 'yan fim. So yanzu yarinya tana ɗaki yanzu tana yin TikTok, kuma TikTok 'yan fim ne. Saboda muddin zaki iya tsayuwa bakin kyamara ki mami ki rawa ko ki irin idan sound ne ki hau kan sound ki acting, kawai ki yar fim ce dama. Dama yan fim ne ke yin wannan. So duk macen da za ta yi wannan kawai yar fim ce. So duk yanzu iyaye yanzu suke zagin cewa ai wance ba ta da tarbiyya kakka aure ta saboda ai yar fim ce waye. Ka fa ki manta fa kina da 'ya'ya mata ko ba ki da 'ya'ya mata kina da yayu. In ba ka da yayu kana da ƙanne ko kuma za ka haifa. Idan aka faɗa ma 'ya'yanka haka ko ƙannenka ko yayinka ya za ka ji? Babu daɗi abin gaskiya. So idan kawai ba za ka auri mutum ba kawai ba zan aure ki ba, amma ba wai ka zo ka ce a'a ai yan fim ba su da tarbiyya a'a kaza kaza ba. Gaskiya bai dace ba.
Wane ne saurayinki na farko a duniya?
Saurayina na farko gaskiya ba kowa ba ne, so ba za ma a san shi ba gaskiya.
Ya aka yi kuka haɗu?
Ito yadda aka yi na haɗu da shi shine idan na je gurin mamana, irin a nan ne ma na haɗu da shi, a garin su mamana yake gaskiya. So irin wasa irin ma muke irin ni saurayinki ne ke zan aura waye haka da irin wasa, ashe shi da gaske ne a ran shi. So ni kuma na ɗauka irin yarinta ne irin tun a yarinta. So da na girma na gane me nake yi, da yake cewa yana so na sai irin sai na ɗauka haba ai da wasa da muke yi. So yanzu gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba waye waye waye.
Wane ne saurayinki a Kannywood?
Samari da dai ina da samari da yawa gaskiya Kannywood da wajen Kannywood. Su ne dai za su iya faɗa farin jini na ne ko da ba, amma dai gaskiya da ina da samari a Kannywood da wajen Kannywood.
Wani irin takalmi kika fi sakawa?
Gaskiya na fi son flat, saboda ni doguwa ce, so idan na sa heel zan yi wani iri, amma gwara dai na sa flat sai in yi normal normal.
Kina cin abinci kuwa?
Ina cin abinci sosai ba, amma ba wai sosai sosai. Ban san in ƙiba da yawa. Duk da ina da ƙiba, so ba na son in ƙiba da yawa, duk da ba cin abinci ba ne ke kawo ƙiba ba. Amma dai wani lokaci in ka fiye yawan ci ɗin nan ba bai ba.
Wani irin abinci kika fi so?
Eh to, zan iya faɗan guda biyu? Na farko ina son tuwon miyar kuka ɗumame da yajin daddawa. Sannan na biyu kuma ina son shinkafa da mai da yaji.
Wa kike buri a haɗa ku fim da shi?
Kai, Adamu Zango ne, kuma yanzu na yi fim da shi na haɗu da shi.
Menene burinki?
Burina? Burina a yanzu shine Allah ya bani miji na gari in yi aure.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gamma dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.